الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سبح اسم ربك الأعلى.
سبح اسم ربك الأعلى.
الذي خلق فسوى.
الذي خلق فسوى.
والذي قدر فهدى.
والذي قدر فهدى.
والذي أخرج المرعى.
والذي أخرج المرعى.
فجعله غثاء أحوى.
Kai, wai yanzu me ya kamata ne, Malam Ahmad?
Yadda ka gani dai, abin da ya kamata shi ya kamata a yi. Ah, mutumin ga fa mutumin can fa.
Wa kenan?
Na kawo mana, ga nan.
Waye na kawo?
Ga yi can, wancan malamin mana, kaga wancan dan amutin kawo ne yayin na gaya.
Ok, dama akwai wani malami anan da ake gaya mun, to ai malamin dan amutin kawo.
Dan amutin kawo ne shine ai.
To ai abin da zamu yi shine, a yanzu a cikin wannan abubuwan da muke tsarawa da haka na shigar da abubuwan mutane wanda wani rabar Abdurrahman Kawu Sumaila ya ce a yi.
Eh, akwai wani tsari kenan.
A ai yasa wayar da zamu yi da kai, yasa na ce maka zo, saboda abin ba zai faɗa a waya ba. Ina so kai ma a yi contract ɗin da kai. To amma abin da za a yi, malamin mu same shi mu ga me ya kamata shi ma a masa, tunda ka ce dan amutin sa ne ai.
A dan amutin kawo ne kai.
In Allah ya so ya da shi ma kamar ya samu wani abu. Mu mun san me za a masa. Ai abin da za a yi kenan. Saboda haka bari mu same shi. Ba wani abu, shi ma ya kamata tunda Allah ya sa ɗan abu nan ya kamata mu san me ya kamata. Insha Allah ai ba matsala, shi kansa ba za a bar tsarin ya kamata a ce a saya.
Salamu alaikum.
Barka dai.
Malam na kawo, malam na kawo.
Malam Ahmad.
Ya gari?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Wallahi ana na ana yi.
Yayi yayi, malam na kawo.
Tunda na ganka na san akwai labari.
Ai kana gani na kai ka san akwai labari. Mu ai kai ka san labari, ai ba mu abu nan ɗinsa. Kuma ka san abin arziki muke tafiya, dangin amana sai dan amana.
Gaskiya ne.
Wannan da kake ganin sa, to abu nan ɗin kawo ne. Mutanen nan ne na birni.
Na birni.
Da suke zuwa daga can, kawo ya turo su wannan aikin. Ina shekaran jiya labarin nan da muka ji na gidan rediyon nan da abubuwan nan da kawo ya fara tun kafin a yi rantsuwa. To ai mu ma nesa ce ta faɗo kusa.
Gaskiya ne. Dan Allah.
Ina gaya ma, ai ina gaya ma na taɓa ka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Yau daga yau rubutun ma almajiran ma ci da su za a ringa, ba wanda zai ƙara fita wani abun nan. Ina gaya ma, malam na kawo.
Malam Ahmad.
Eh.
To ya sunan mutumin?
Wannan da kake ganin sa ai takwarana ne. Ai takwarana ne. Ahmad da Ahmad kenan.
Allah taimaki malam da kawo.
Barka dai.
Barka da ibada.
Sai wanda ya
Alhamdulillah.
To ba komai bane bai sa. So da hakan Allah ya so ya yarda wannan abu Malam Ahmad ina so shi ma yanzu a shigan mun da shi a cikin wannan ɗinnan komai gaba ɗaya ka shigan mun, idan ka shigan mun da shi in Allah ya so ya yarda duk abin da yake ciki, in Allah da malam ka saurare ni. In Allah ya so ya yarda baka da matsala.
Godiya nake.
Eh. Malam, me sunan wannan gardin naka?
Godiya nake.
Malam mun namu ga nan dai na Allah sa.
Malam Tahiru.
Malam Tahiru kenan.
Kansa yana ja.
Malam Tahir ai ya karatu an daddage sosai.
Wallahi tallahi.
Wani kan an hanta ma dan yaura kiris kai sauka ba. Yaura ta nawa ne sauka ne?
Malam Tahir, kana da mata?
Yanzu yana fa ma kana da aure. Har aure za a mishi.
Gaskiya
Malam Tahir, kana da aure ne? Don Allah, in Allah ya so ya yarda auren nan ma za mu yi ma.
Ai muna nan, ai akwai aure wanda muke yi dama, kun san tun wancan time din da muke yi.
Yanzu ma Yanzu ma na ji labari a waya ta saman nan salula.
Abu dan amana. Eh. Eh.
An ce kawo zai dora haka ne su ba bai.
Wannan haka yake, ai dama aikin sa ne.
Da kuma kawo abubuwa na ci gaba, kaga kamar irin ayyukansa kamar na ɓangaren gayan nan ga al'intiƙaman nan, wannan abu ne wanda yake an cimma nasara a wajen makarantar nan. Kuma in sha Allah ana kyautata zaton akwai abubuwa na ci gaba, musamman ma an ce an riga da an rantsar. Akwai ƙofofi da dama, akwai abubuwa na empowerment na tallafawa dai mutane, samari da dattijawa, iyayenmu da dai sauran mutane.
Malam na kawo, ina gaya ma cewa in Allah ya so ya da kake kallo sai ka samu ci gaba, almajiranka sun samu ci gaba, sai ka tabbatar da cewar wannan abu da kai na kawo da wannan shidima da kai da haƙurin da kai, in Allah ya so ya alheri ne a gare ka.
Gaskiya Gaskiya ne. To amma na ji wani labari an ce a gaya ya bada a gyara musu masallaci. Ku ne supervisor, ni ban sani ba.
Ai duk wannan ayyukan an riga da duk an gama, an yi masallaci, an yi waye, an yi waye, an yi bohola, na gaya ma duk empowerment duk an na taho. Akwai dama wani aiki ma yanzu haka da zan yi, wannan da kake kallo mun jima muna yin abubuwa da shi.
Gaskiya ne.
Yana ta min magana ya kamata a ce idan irin wannan abin ya zo da Allah a yi ƙoƙari mu zo area su, to kuma Allah bai nufa ba. Yanzu da na tashi ne masa zuwan bazata, na kira shi na ce masa ya zo, bai san da komai ba.
Gaskiya ne.
To baya da an yi haka kuma sai ke gaya min cewar ai kai gashi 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 ga irin abubuwan da yake ba mu labarin kai kana kaza kana kaza kana kaza, muka ce duk kai ma ɗan tafiya.
Abubuwa ne na alkhairi.
Gaskiya ne.
Wace to wannan maganar, wannan tafiyar ba za mu barka a baya ba, za mu zo mu ji Domin mu tallafa ma da wasu abubuwan a matsayin ka na wanda muka san kai ɗan aƙida ne.
Malam na kawo, kana ga wannan.
Kuma sannan Malam na kawo.
Kaga kawo.
Insha Allah.
Ina ga ma kana ganin wannan, kaga kawo.
Allah.
Direct.
In Allah ya so yarda, ai Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kamar ka gan shi ne, Allah ya so yarda.
Gaskiya ne.
Eh, ba ka da matsala, Allah ya so yarda.
To an ji labari ya ba da ƙofa.
Ai akwai ƙofofi, akwai empowerment da ake bayarwa da.